Jama'a, Assalamu alaikum. Barkar ku da kasancewa tare da mu a takaitattun labaran da ke zuwa muku daga nan kamfanin Dan Wasa Movies Sokoto. A jiya ne 21 ga watan Agusta gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA ya amince da naɗin Labaran Lumu Ɗunɗaye, Sardaunan Ɗunɗaye, a matsayin manajan darakta na hukumar kafafen yaɗa labaran ta jihar Sokoto, wato Rima Television da Rima FM da kuma Rima Radio. Wannan bayanin yana ƙunshe ne a cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun kakakin gwamna Abubakar Bawa wanda aka rabawa 'yan jarida a Sokoto. Sanarwar ta ce naɗin ya fara aiki ne nan take. Ta ce kuma gwamnan ya naɗa Labaran Lumu Ɗunɗaye ne saboda cancantarsa da ganin yadda yake dagewa a aikin shi, sannan kuma shi ƙwararren ɗan jarida ne. Sabon manajan daraktan na hukumar kafafen yaɗa labarai ta jihar Sokoto Labaran Lumu Ɗan Ɗaye yana da takardun shaidar karatu na NCE da digiri akan Turanci da babbar difloma akan sha'anin mulki da kuma digiri na biyu, wato master's degree, akan sha'anin hulɗar ƙasa da ƙasa da diplomasiya. Sannan yana da satifiketin ƙwarewa kan aikin jarida a karatun da ya yi a makarantar horar da 'yan jaridan ma'aikatan gidajen rediyo da ke Lagos da kwalejin horar da 'yan jaridan ma'aikatan gidajen talabijin da ke Jos. Haka kuma Labaran Lumu Ɗan Ɗaye ya riƙa mukamai da dama a matakin gwamnatin tarayya da jiha da ƙaramar hukuma. Waɗannan muƙaman sun haɗa da muƙaddashin manajan sashen labarai a NTA Sokoto da daraktan sashen wayar da kan jama'a na ma'aikatar watsa labarai ta jihar Sokoto da general manager na Rima Television RTV da mataimakin manajan darakta na hukumar kafafen yaɗa labarai ta jihar Sokoto DMD. Ya yi aiki a zaman mai ɗauko ma NTA labarai a gidan gwamnatin jihar Sokoto, inda ya yi aiki da gwamnoni har guda huɗu. Sannan ya kasance mai ɗauko ma NTA labaran shari'a a kotuna, kama daga labaran shari'o'in siyasa da wasu manya-manyan shari'o'i. Labaran Lumu Ɗan Ɗaye ya taɓa zama shugaban ƙungiyar 'yan jarida ta jihar Sokoto tsawon shekaru 6. Sauran mutanen da gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto PhD FCNA ya amince da naɗin su a hukumar kafafen yaɗa labarai ta jihar Sokoto sun haɗa da Maryam Abdullahi, mataimakiyar manajin darakta DMD, da Balkisu Abubakar, darakta a sashen talabijin, da Bala Umar Garba, darakta a sashen injiniyanci, da Buhari Awwalu Gada, darakta a sashen faɗakarwa, da Abdulrahman Muhammad, darakta sashen tallace-tallace, da Ɗan Mallam Bashir Balarabe, daraktan gidan rediyon Rima FM, da Ibrahim Muhammad, darakta a sashen rediyo, da Yusuf Ibrahim, mukaddashin daraktan sashen kula da gyare-gyare, da Abubakar Ahmad Ƙofar Atiku, daraktan ayyuka na musamman, da kuma Rabi Muhammad Gwadabawa a zaman daraktan sashen faɗakarwa na hukumar ilimi ta SUBEB. Haka ma kakakin gwamnan Abubakar Bawa ya fitar da sanarwar rantsar da kwamishinoni wanda gwamna Dr. Ahmad Aliyu Sokoto zai jagoranta a yau Talata 22 ga watan Agusta 2023 a ɗakin taron ƙasa da ƙasa da ke Kasarawa da ƙarfe 4 da minti 15 na marece. To a nan zan dakata, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Ni ce Ruth Manu daga nan kamfanin Dan Wasa Movies Sokoto.